Allah ka shaida, ni Ahmad na tuba, na daina rawa, na tuba, na daina waƙa da fim da kaɗe-kaɗe. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma na shaida Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne, dan aika ne, kuma shine ƙarshen manzanni. Wallahi tallahi, har cikin zuciya na na tuba. Allah ka karfa tubana. Sannan kuma mutane za ku ce me dalilin da yasa in zan tuba ko in tuba a gefe, ba sai na fito ba? Inda na hau ta nan zan sauka. Yanda na fito na yaɗa ma duniya cewa na fara wannan harkan na gurɓatar da wasu, shine na fito na yaɗa ma duniya. Yau shekara na 13 na wannan harkan, tun kusan 2010. So to harka ne wanda na yi wasu mafarka mafarkai wanda ba zan iya faɗan mafarka mafarkan nan ba. Billahi azim, ba wai harkan na daina samun kuɗi ba ne, ba rashin lafiya ba ne, ba kuma mun yi faɗa da wani ba ne, kuma ba wai ina da wata sana'a ba ne a gefe. Wallahi ina tsoron mutuwa ne ko ina kwaɗayin kuma rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam, in shiga cikin cetonsa. So saboda haka jama'a, ga kaset ɗina. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ga ɗayan kaset ɗin, kun gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun gani, na karya shi. Sannan dan Allah ina roƙon ku al'umma, duk wanda ya ji wata waƙa na ko na gani waƙa ko na kaɗe kaɗe, dan Allah ina roƙon ku, ku deleting ɗinta, ku goge, dan Allah, dan Allah. Sannan kuma wallahi ina kai shawara nake yi ga 'yan cikin masana'antar Hausa fim da mawaƙa, shawara ne wallahi, tun kan mutuwa ta zo ku tuban ma Allah, kofofin Allah na da yawa. Saboda haka ni shawara nake ba ku, mutum zai iya mutuwa a kowane lokaci. Sannan kuma na san za a nufe ni da wasu sharri kala-kala, to Allah na nan. Sannan akwai wasu abubuwa na da za a fito da su na da ne, to ka kumanta, na tuba ne yau a watan Muharram shekara 1445 bayan hijiran Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da aihuwa Annabi Isa alaihi salatu wasallam, yau Lahadi ga watan August, kwanan wata 13 a shekara 2023, ni Ahmad. Sannan kuma dan Allah a daina kirana da Titanic, na cancel, sunana Ahmad. Yan uwana da abokan arziki da wanda suka bani shawara da menene, na gode, shi ku ne masoyana na asali. Allah ya karfa tubanmu, tuba tuba na har abada. Ya Ubangiji Allah, ka sake dawo da ni harkar nan, wanda suke ciki ma Allah ka fito da su. Allah ka sa ƙarshen ƙarshen kalmata da zan yi a duniya ta zama la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da mu ranar tashin alkiyama. Amma wannan harka na kaɗe-kaɗe da raye-raye, billahi azim, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Allah ya samu dace, kuma Allah ya karfa tubanmu. Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci. Allah ya kare musulmai a duk inda suke. Allah ya kawo zaman lafiya Najeriya da Nijar da su Sudan da ƙasashen Afirka da duniya gabaki ɗaya. Allah ya ba mu halak. Ya Allah, ina roƙonka, Allah ka bani wata sana'a mafi alkhairi. Allah, Allah, ko zan kwana da yunwa, ko zan kwana da yunwa, Allah ka bani sana'an da ko zan kwana da yunwa ne, ko da ₦10 zan dinga samu a kullum, tafi mun wannan sana'ar da na bari. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin.
To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Ba haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da kuka kalla a wannan bidiyon da ke kusa da ni, wannan da mawaƙi ne, makiɗi ne, ɗan fim ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake sa ya tuba daga wancan aikin ashan da yake aikatawa, ya koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. A ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu akhul muslim. Manzo Allah ce musulmi Ɗan uwan musulmi ne. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Manzo Allah ce ɗayan ku bai zai zama cikakken mai imani ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Don haka wannan ɗan uwanmu ne musulmi, abin alheri ya same sa, to dole ne fa mu taya sa farin ciki, mu ƙarfafa masa gwiwa, mu nuna masa cewa fa muna tare da shi. Ya Ahmad, muna taya ka farin ciki. Babban haɗarin da zai samu 'yan fim a kabari, babban bala'in da zai samu 'yan fim a kabari, to kai Allah mai girma da ɗaukaka ya kuɓutar da kai. Saboda shi ɗan fim, babban bala'in da zai fuskanta a kabari shine ko da ya mutu yana kabarinsa, to idan fa aka sanya kiɗarsa ko waƙarsa ko aka sa wani fim na ashan da ya yi, to wallahi za a ci gaba da rubuta masa zunubi a kabarin nasa. Wato shi ɗan fim ko da ya mutu, to ayyukansa na zunubi ba su mutu ba. Ko da ya mutu, za a ci gaba da rubuta masa zunubi duk lokacin da aka sanya kiɗarsa ko waƙarsa ko wani fimsa na asha. Duk lokacin da wasu suka lalace, suka saɓa wa Allah dalilin kiɗarsa ko waƙarsa ko fimsa, to za a ci gaba da rubuta masa zunubi a cikin kabarin nasa. Wato shi ko da ya mutu, to zunubinsa fa bai tsaya ba, zai ci gaba da bin sa. Wani taɓewa da bala'i ne fi wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin." Wannan ayan na nuna cewa fa dukkan wanda ya koyar da wani aiki na fasadi, dukkan wanda ya koyar da wani aiki na ɓarna, to ko da ya mutu, aikinsa na ɓarna da ya bari a duniya, to za a ci gaba da rubuta masa wannan zunubin, wannan laifin za a ci gaba da rubuta masa ko da ya mutu. To kai Ahmad, ka gode wa Allah mai girma da ɗaukaka, Allah ya kuɓutar da kai daga wannan bala'i ɗin, saboda yanzu kai ka tuba tuba na gaskiya, sannan kuma kai nadama, ka barranta da abin da ka aikata. To muƙaddara ko da ka mutu an ci gaba da sanya kiɗe-kiɗenka da waƙe-waƙenka da sauransu, to wallahi kai ka riga da ka kuɓuta, ba ruwanka da wannan abun da ake sanya, saboda ka tuba, ka nuna barrantarka da wannan abun. To wannan babban alheri ne gare ka da Allah Ta'ala ya kuɓutar da kai daga wannan bala'in da 'yan fim za su fuskanta a kabarinsu. To ya kamata matsayinka na ɗan uwanmu musulmi da wannan alherin ya same ka, mu taya ka farin ciki, mu taya ka murna. Sannan ya kai Ahmad, ka sani Allah mai girma da ɗaukaka Suratul Furqan ya ce, "Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat." Allah ya ce dukkan wanda ya tuba daga aikin zunubi, dukkan wanda da yake aikata aikin asha, sai ya tuba ya koma zuwa ga Allah, ya imani, ya aikata aiki na gari, to Allah ya ce zunuban nasa za a mayar masa da su lada. Dukkan wanda ya tuba tuba na gaskiya, ya aikata aiki na gari, to in da can ya aikata zunubai 1000 ne, to za a mayar masa da su lada 1000. In da can ya aikata zunubai miliyon ne, to za a mayar masa da su lada miliyan. Wato zunuban nasa za a mayar da su lada. To muna fata ya kai Ahmad, Ubangiji Allah sa ka rabauta da wannan garaɓasa ɗin. Ubangiji Allah sa ka rabauta da wannan alherin. Allah sa zunuban da ka aikata a baya, wannan aikin ashan da ka aikata a baya, muna fata Ubangiji Allah ya mayar maka da su wato a lada. Allah sa ka rabauta da wannan garaɓasa ɗin. Allah sa zunuban naka su koma lada. Sannan ya kai Ahmad, abshir, wallahi kai bishara, muna yi maka albishir, muna yi maka albishir, ka jira ka ga alherin da za ka samu a rayuwanka. Wallahi za ka ga alheri da buɗi da arziki cikin rayuwanka, in ma nan kusa ko kuma nesa. Amma dai ka sani wallahi za ka ga alheri da canji da jin daɗi da farin ciki a rayuwanka in Allah ya yarda. Saboda ƙa'ida ce, man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khairan min. Dukkan wanda ya bar wani abu don Allah, dukkan wanda yake aikata laifi sai ya bar laifin don Allah, dukkan wanda yake aikata wani zunubi ya bar wannan zunubin ya tuba don Allah, to Allah Ta'ala zai musanya masa da abin da yake mafi alheri. To wannan sana'ar da ka bari, wannan sana'a na saɓon Allah, duk da cewa da kana samun alherai a ciki, amma ka tuba ka koma zuwa ga Allah, to ka sani Allah zai musanya maka da abin da yake mafi alheri. Wallahi Allah zai turo maka alheri cikin rayuwanka insha Allah.
Alheri na zuwa cikin rayuwanka, muna maka albishir, in ma dai nan kusa ko ma nesa, amma ka sani wallahi zaka ga canji a rayuwanka. Muna maka albishir da wannan, ka tsaya zaka gani insha Allah, saboda ka'ida ce, man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khairan minhu. Sannan ka faɗa wasu za su iya binka da sharri daga baya. Tabbas akwai shaidanu cikin mutane, akwai shaidanu cikin mutane, za su biyo ka da sharri daga baya. Amma ka sani ya kai Ahmad, duk waɗanda suka biyo ka da sharri, wallahi Allah zai karya su. Allah Maɗaukakin Sarki zai karya su, zai kunyata su, saboda ka aikata abin da Allah Ta'ala yake so. Allah na son ire-irenka, Allah na son ire-irenka waɗanda suka aikata aiki na asha suka tuba tuba na gaskiya. Ire-irenka Allah Ta'ala yana son su. Allah Ta'ala ce inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. To wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake son sa, kai kaga akwai wanda ya isa ya cutar da shi? Allah ne fa maɗaukakin sarki yake son sa. To kaga akwai wanda ya isa ya cutar da shi? To duk wanda ya ce zai cutar da kai ya kai Ahmad, ka sani wallahi Allah Ta'ala zai dirƙaƙe sa. Allah Ta'ala zai sanya sai ya zama aya ga mutane, saboda ka aikata abin da Allah Ta'ala na son irin waɗanda suka aikata wannan abun, ka tuba tuba na gaskiya. To ka kwantar da hankalinka, kakkata da hankalinka sam sam. Ka sani dukkan wanda ya nuface ka da sharri, to Allah zai maka maganin sa. Muna yi maka albishir, muna taya ka farin ciki, muna fata Allah tabbatar da kai da mu gabaki ɗaya akan tafarki madaidaiciya. Muna fata Ubangiji Allah haɗa mu da kai a gidan aljannar Firdausi, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Muna fata Ubangiji Allah haɗa ka da alherin duniya da lahira. Su kuma wanda suke aikata wannan laifin, muna fata Ubangiji Allah ganar da su, Allah Ubangiji ya tsamo su kamar da ya tsamo ka daga wannan mummunar aiki ɗin. Ubangiji Allah kyautata mana ƙarshe, Allah sa ƙarshen kalmar mu a nan duniya ya zama la ilaha illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.